Guda 16 ne, tun jiya an cire su, saura guda shida, guda 14 sun ka rage. 14 yanzu za mu yi biyu, gobe ma za mu yi biyu. Don haka kamin sati mun ƙara wani damben. Zakari ya kai attack, sanin da wuta wuta, babu ya ce ina. Nan muna National Stadium, Giginya, Sokoto, wanda ake wa damben nan yana gaban damben nan kai. An gama dambe, an gama dambe. Masu dambe na gaba su ɗauke. Su ɗauke. Masu dambe na gaba. Ciniki ya haɗa. Ciniki ya haɗa. Ciniki ya haɗa. Gaskiya 'yan dambe da mu da ku mu ci gaba da godiya ga Bashar Guda, saboda yana mutunta sana'ar ga tamu, ya kama darajar kamfanin ga namu, to mu kama darajar ta shi ma 100 bisa 100. Tun da son hulɗar ga muna ƙaunar ta ko cikin barci ko kan hanya, muna ƙaunar da son hulɗar kamfanin nan na buge-buge. Wanda duk da ra'ayi da wannan kamfanin, muna roƙon Allah shi ma Allah ya wace hulɗar da ya kulla ko waye. Kuma ma waye in dai da ƙaunar ga hulɗar da muka yi, Allah ya wace tashi. Amma duk mai son wannan hulɗar muna son tashi. To, Auta Umaru, dambe na mashin na mai girma kwamishina Mustapha Muhammad Ƙofar Maje. Tsakanin Salisu shi da Auta Umaru. Jihar Kebbi, Najeriya da Sokoto, birnin Shehu. Gamman da Bagudo Local Government a jan. Sannan ma haka ya ɗora shi ma. Salisu, Salisu abu ya dawo ta Umaru, akwai ya cikin layi. Akwai yadda wallahi duk suna ciki. Turi an bamu da kokuwa cikin wannan damben. Ba haka kai kawai mai ruwa waɗuwa ya haɗe huta ba haka ba shi ne aiki. Sai kuma ba suna ha. Sai kuma a yi gama kai. A yi tare mana mai rabon waɗuwa ya haɗe huta. Ehe, Allah ya sa mu iska, ya buge iska ya wasa. Ya buge iska ya wasa, Allah ya sa mu iska. In aka tsallake layi shi ma an yadda mutum ɗaya kenan, wai. Wai, Salisu, a zama mai, Salisu, a zama mai, Salisu, a zama mai.
Ku ɗan dambe ku gane wani abu. Wallahi wannan abin kunya ku ne. Ku bibiyo da gidan da ya koma saboda lalacin ku. Ko yanzu muna da ɗan dambe 40 da ya kamata ana iya dambe 15 gidan ga. To ku saurara ku sha. Yau watan mu 2 zuwa 3, duk hankulin da aka yi na yi. Diba, diba, ku diba nan, ku ne ku 10. Ku diba can sun isu 10. Makaɗi guda uku. Har yanzu ba a wani da wani rabin kwamishina ya ga awa guda tsaye cikin mota. Ina mai ina iya yi don ku hito ku abin da ya kamata yi. To yau ko mu already muna da dambe mashin, muna da dambe mota. In kun lura kenan mutanen da ke shigo a gidan dambe ba ma don ku suka shigowa ba. Ina da expenses na kashe muku kuɗi sun kai 500,000 kullum. Wallahi, tallahi, billahi, duk wanda bai yi dambe ba yau, na rantse da girman Allah sai ne ya ɓaci gare ne. Yana yiwa yau na lokacin da ya kamata wani ya taya ta. Babu wani iyalin guda shi ta wanda gida mutum 500 su taru. Ni da na yi hutu. Kowa sai an yi ta iya yi, ana ta roƙonku, kowa a bashi kuɗi, kowa aure da yi, kowa mata kai, kowa baba ne, kowa ku dai aka uwaye ko ku dai kusa ku aure. Wallahi kowane ba ɗan dambe 180,000. Koyo da sare da sai da tura naira 180,000 kala kala. Daga mai 30,000 sai mai 20 sai mai 40 sai mai 50. Kuma in kun lura gidan ga tura na nan da ta wuce gidan ga is not okay. An kai abin da aka samu gidan ga bai biyan abin da suka yi. Sai na ɗau kuɗi na cika musu. Ko waɗanda ɗan YouTube ɗin gajiya ko sai da gidan yake, ko ku tambayi sai ya samu kuɗin da na cika ne. Yanzu wannan gashi an kawo, wanda ya kawo shi nan, ko kawo shi ne sai da an kariya shi. 1.2 million. To in mutum ba yanzu wai ba ƙarfe 6 wai ɗan dambe a can tsaye, wai tsaye suke. Kuma ku ɗan kallo don ku rena wani wayo ko sun rena muku wayo, suna aka magana kuna zagin wa mutane. Yanzu ni na ina mutunta ku da waɗancan yaran nan. To kowa ba haɗa dambe, ban haɗa kowa dambe. Duk wanda ya dambe ku ba ne.
Allah.
Ni ba haɗa kowa, kowa kashi sai ka haɗa shi kuɗi. Tun da kuɗi daban da aka so.
Sai raba mutane.
Wannan wani kanci.
Sha su ba su.
To bayan ka taho minti 30, duk waɗannan ka bai wuce minti 5, 10. Wai sai na